To a wannan goman ƙarshe, bayan wannan tashe ɓare da ake wa yara kamar yadda na ma bayani, kuma a nan ne ake yi wa sarki mutanen gari baya ga na cikin gida. Dama idan 10 ga wata ta yi yana fara karɓar gaisuwa, barka da shan ruwa a cikin gida. Amma 20 ga wata, goman ƙarshe, shi kuma yana zaman fadanci da daddare. Mutane daga lungu da saƙo da sauran sassa na jihar Kano da wajenta ma su zo su yi masa barka da shan ruwa, ya kuma karɓe su ya amsa musu wannan barka da shan ruwa. A fada ake yi. Fadar tana daga ƙofa arewa, ana kiranta fadar soran fadancin dare. Wannan fadancin daren barka da shan ruwa ne. To wannan duk kaga abubuwa ne da ake yin su a goman ƙarshe. Sannan a goman ƙarshen kuma ake ganin wata. Daga 29 ga wata ake zama. Idan ba a gani ba, to ran 30 ga wata sai a sake duba a gani, ko kuma a ce a'a, kwanakin sun cika. Akwai yadda malaman fiƙihu suka nuna za a iya ƙaryata ganin watan farko, wancan ya tafi 31, amma wannan magana ce ta malamai, ba namu ne na al'ada da muke yi ba. Su ne suka san halin da za a samu wannan. To shi kansa zaman ganin watan kaga a goman ƙarshe ake yi. To a cikin goman ƙarshen dai in an ga watan kuma, duk da an fita daga azumin dai, a cikinsa ne a nan ne ake yin wani biki na jajiberin sallah wanda ake kiransa waza. To kaga duk waɗannan abubuwan a goman ƙarshe ake yi. Kuma kamar yadda ka faɗa tun ka tambaya tun ɗazu cewar shi me yake canjawa, wanda na gaya ma gari ne yake nutsuwa, mutane su karɓi ibada da sauransu. To sana'a ma tana canjawa.
A goman ƙarshe?
A idan azumin ya zo, baya na koma maka da kake cewa in an ga wata me yake canjawa, shi na ce ma duk bayan waɗannan kuma sai na dama tattalin arziki, na ce ma a sana'o'i ma suna canjawa. Akwai sana'o'in da idan azumin ya zo, da 'yan gado da ba 'yan gado ba duk za su shiga ciki a yi da su, kamar harkar kayan marmari, wannan tallan irin su kankana da sauransu, duk za ka ga mutane sun shiga, ba sai 'yan gado ba, ba sai inda ka saba siya ba, inda ma ba ka gani za ka ga an zo an dasa tebur, an dasa abin nan, ana siyar da waɗannan kamar su dabino. Duk haka ne, da ɗan na iya da ɗan na koya da ɗan na gada, duk kowa za ka ga an shiga ciki saboda kakarsa ce ta zo.
yana
To kuma wannan abin ma da ake yi yau da gobe da kuma sauran cinikayya da ake ya canja salon harkar tafi da kasuwanci a cikin garin Kano. Na bar wancan, zan koma ma goman ƙarshen ka da kake magana a kanta. Idan goman ƙarshe ta zo, na gaya ma nan ake sayayya sauran kayan sallah. Yawanci a lokacin akwai kasuwar dare, kasuwar zankwaye da sauransu da za ka ga ana fitowa, mutane suna fitowa, ana zuwa a kasa takalma, a kasa agoguna, a kasa huluna da sauransu. Yanzu in ka lura, a da daga masallacin Juma'a har ka je ƙofar Kabuga, in ka koma a yamma kenan, a gabas har ka je ƙofar Mata, sannan idan kai kudu har ka je Ɗan Agundi, in kai arewa har ka je bakin kasuwar Kurmi, babu inda ake sai da hula.
Sai a ina?
Amma wannan cinikayyar da ake ta dare, ta azumi, ta gefen sallah da ake siyarwa yau da gobe, yau da gobe, ta sa tun suna yi a iya goman sun dawo suna yi a tsawon azumin, sun dawo ma sun kama shaguna. Yanzu a Sabon Titi in ka tafi, kafin ka je Tal'udu ma, aƙalla ka samu shaguna sun kai guda biyu wanda suke diman da'iman abadan sarmadan batatan har ka sai da hula suke yi. Da ba a sayar da ita a cikin gari, kamar yadda na gaya ma, sai ka je Kwari yan huluna ko ka je abin nan, a nan za ka same su. Yanzu kuwa wannan wato kasuwancin da ake na azumi shi ya haifar da wannan, ya zaunar da wannan kasuwancin a wannan guraren. Gasu nan ko a wajen ɗan na san akwai shago da ake sai da huluna. Yanzu sun zama diman da'iman, in ka zo kowace rana ce, da sanyi ne, da zafi ne, da damuna ne, duk Suna nan da safe da rana da yamma da dare duk suna nan. To kaga wannan daga hidimar sallah wacce ake yi, wacce da sai goman ƙarshe aka fi yin ta, daga nan abin ya dinga bunƙasa, ya dinga bunƙasa, ya zo ya zama zaunannen cinikayya, zaunannen kasuwanci da sauransu.
Kamar kasuwanni da na ji ka sako wasu a cikin bayanin, kasuwar dare da kasuwar ko zankon kaje.
Zankwaye.
Akwai kasuwannin da suke farfaɗowa a lokacin azumi, musamman a wannan goma ta ƙarshe, da babu su a da ko
Eh, idan goman ƙarshen ta zo, kowa inda yake kasuwancinsa to sai ya ɗebo 'yan kayansa. Dama yawanci mutane teburi ne da su da kayan a ciki, ba su da ƙarfin shago. To wannan sai a haɗa a irin wannan kasuwannin a zo a zauna a abin nan. Duk za ka ga ai a haka dama wasu kasuwannin yanzu in ka dubi kasuwar Dubai ta wajen kasuwar Kurmi wacce ake cewa kasuwar Dubai, ai za ka ga irin waɗannan abubuwan ne suka taso ta ta zama kasuwa mai zaman kanta, har titin ya zama na baya da daɗin shigewa.
Ita ma sanadiyar siye-siyen da ake a lokacin sallah.
Duk irin waɗannan ne su ne, saboda ayan ka lura waɗannan abubuwan ne suka kawo. Tabbas suna kusa da asibitin bakin zuwo, asibitin maternity, shi ma duk inda ka kawo irin wannan ko asibiti ko makaranta yana kawo ma ciniki. To amma wannan harkar da ake yi a ɗebo kaya daga kasuwa a fito da su a zo a ci kasuwar dare saboda matsowar sallah, saboda a kawo wa mutane kayan hajar siyarwar kusa da inda suke, ita ta haifar da waɗannan ƙananan kasuwannin, ita ta haifar da ko tana cikin abin da ya haifar da waɗannan ƙananan kasuwannin, kuma ita ta haifar da buɗe shagunan da da ba a san ana amfani da su a cikin gari ba, kamar na sai da hula da na gaya ma. Da babu inda za ka gani ana sai da hula sai dai wankinta.
To idan muka ɗan koma baya kaɗan, akwai kamar lokacin babbar sallah, ba a iya nan jihar Kano ba amma sauran jihohi. Ana gani in aka ce sallah ta to musamman babba, kowa yana tashi daga inda ya je cirani ya koma asalin garinsu. Kamar a nan jihar Kano idan aka ce an ga watan azumi, akan samu irin wannan da iya cewa an ga alama ta yanayin yadda cikowar garin take a kowane lokaci da kuma a lokacin azumi, kila tashin wata kasuwa ko wani abu.
Azumi baya jawo mutanen yanda kake faɗa haka, sallah ce take jawo su. Ita ma babbar sallar da ka ba da misali da ita, ai saboda yiwuwar za a yi sana'ar fatu, a yi sana'ar fawa, a yi sana'ar kayan abincin dabbobi, a yi kara da sauransu. Su ne suke kawo mutanen a zo inda mutane suke. Mutane daga ƙauyuka suna ɗebo dabbobinsu suna shigowa da su don su siyar, mutane su zo don su yi aikin nama, mutane su zo don su sai fatu da sauransu. Wannan economic activity ɗin shi ya jawo mutane. Amma shi azumi ai rage ayyukan yake yi. Shi yasa na ce ma kowa nutsuwa yake ya shiga siddi, musamman a goman farko. Na gaya ma yanda ake yin wannan rakiyar watan kafin azumin, wacce ita take nuna ma an bar abubuwa da yawa. Ko na gaya ma manyan makarantu ma daina karatun ake yi, a dawo a tsaya kuma a na azumi, wa'azin azumi, na tafsiri, na ashafa da sauransu, karatuttukan da ake yi.
Na'am. Akwai sadaka da ake ta musamman lokacin shan ruwa. Za mu so mu ji ya aka ta samu asali, ƙila kuwa iya cewa daga masarautar Kano ta samu, kamar su kunu da ake da ƙosai idan yamma ta kafin a sha ruwa a lokacin azumi.
To dama gidan sarauta da gidan attajirai har kullum ba a katanga gishiri ne su, ba a raɓarsa a miya lami. Kuma wannan ba wai al'ada ce wacce take ginanniya a wajenmu. A da idan aka ɗora, idan yamma ta yi sai aka ga gidan su maƙwabta, gidan su wane ba a ɗora abinci ba, sai ka ji ana ba na ganin hayaƙi yana tashi a gidan wane, ƙara sanwa. Ma'ana a ƙara sanwa ta wannan gidan da ake abin nan domin an sauke a kai musu. Kuma dama ka ga mu muna da ciyayya, sannan muna da abincin gajiri. Duk gidan sarauta ana fito da abincin gajiri a daro ko a kilabu a raba wa mutane su ci. Dama wannan ana yin sa. Sannan kuma duk gidan attajiri ana yi. Da shi ya sa mutane Da mutum baya damuwa ko wajen haihuwar 'ya'ya, ka san in baka riƙe ba za a riƙe masu da tarbiyyarsu da cinsu da shansu, duk ba zai abin nan ba. Ko kaciya ce za a yi, za a haɗo da ɗan talaka da ɗan waye da ɗan waye. In sa a makaranta ne ma haka, in ma menene ko menene haka ake yi tare. Amma duk da haka mu a nan a yanzu ba mu da ɗabi'a ta, akwai ɗabi'ar ba da sadaka saboda wa'azi da ake yi yau da gobe ga mutane, amma ba mu da ɗabi'ar shan ruwan gajiri. Ka san dama abu biyu ne, akwai buɗe baki, akwai shan ruwa.
Shi mai shan ruwan gajira.
Yawwa. Shi buɗe baki, na fara ma da buɗe baki, shine karya azumin, shi ake yi kafin magariba. Bayan magariba shine ake shan ruwa, a ci abinci, abin da za a ci wanda zai riƙe mutum. Wancan kuwa karya azumi kawai aka yi na cin dabino da ruwa. Shi ma ruwan da aka fi amfani da shi, an fi amfani da ruwa ɗan tsami, wato ruwan da yake saman gasara, shi ake fitowa da shi. Za ka ga gidajen malamai da abin nan ana yin randuna, kamar a Madabo suna yin randuna a zuba wannan ruwan a ciki. In aka zuba shi kenan mutane sai su zo su dinga ɗiba suna sha. To yawanci in ka ga gajiri, gajiri shine a taru da yawa. A buɗe baki ne ake yin gajiri, ba a shan ruwa ba.
Na'am. To akwai bara da ake yi musamman lokacin sahur. Ita ma za mu so mu ji ina ta samo asali a jihar Kano.
Duk tashe ne.
Wahidi wahidi da
Shi ne ake kira tashen. To ai da ita za su samu su sahur, kuma ana amfani da ita wajen a tashi mutane.
Asali kenan.
Eh, za ka ga wasu garuruwan akwai mutanen da aka saka, wanda hukuma ta saka, da suke bi su tashi mutane. Sannan wasu da kuge ma za su tashi mutanen, wasu kuma suna faɗa da baki. Akwai inda ma za ka ga cewar mutum in ya zo sai ya kira sunanka, wane baban wane, ka tashi lokacin sahur ya yi. To in dai da almajirai a gari dole su fito su yi bara, domin sai sun yi sahur za su iya azumi. Natural cause ne na rayuwa ya haifar da wannan. Kuma kamar yadda na faɗa ma, dama can akwai abincin gajiri da an saba yin sa a gidan manyan mutane da gidan sarakuna, malamai da manyan attajirai.
To idan aka ce yau an ga watan sallah, abin da ka manta baka rufe mana da shi ba.
Na'am.
Me da me da me ake yi musamman a gidan masarautar jihar Kano?
Shi ne na ce ma dama duk inda aka zaman ganin wata, daga inda aka ce an ga watan sallah, shi kuma to wani wasa ake yi wai shi waza. Shi kuma kiɗa ne, duk makaɗan da suke da alaƙa da fada da wanda suke da alaƙa da sarauta ba su da alaƙa da fada, kamar tambari, domin su ba zuwa fada suke yi ba sai sallar ta zo, kamar algaita, su ma da haka suke. Amma sauran irin su ƙaho, su kuge, su banga, su kotso, su jauje, wanda duk dai ake yi da su yau da gobe, duk waɗannan za a taru da su 'yan bindiga ne da abin nan, ai ta kaɗe-kaɗe, ana bindige-bindige. Wannan wasan shi ake kira waza. Su mutanen da suke yi suna nishaɗantar da kansu, ana gaya mutane cewar alhamdulillahi gobe bikin sallah, gobe take sallah, yau jajibere an ga wata. Ana yin bindiga, mutane tana kai saƙo ga mutanen da suke nesa cewar an ga wata. Su kuma maimakon su zauna su yi ta buga bindigan nan a cikin damuwa ko wani abu ko rashin aikin yi, shine sai ake yin wannan kiɗe-kiɗen. Akwai rawa da suke ma in suka yi bindiga, suka yi bindigar, akwai kiɗan bindiga da ake yi. Za su zauna su yi rawa, su yi nishaɗi, su gwangwaje, a kuma ci gaba da wuta. Ana gaya mutane har na tsawon wani lokaci. A wannan lokacin da suke wannan bikin, akan samu dawaki ko duk dabbar da aka san bata saba da jin bindiga ba kuma za a yi hawan sarki da ita, sai a fito da ita a sa ta a tsakiyar filin da ake bazar, gabas da masallaci kenan, filin fatalwa da ake kiransa. A zauna duk wannan bindigogin haka za a yi ta yi. Dawakin suna ji, suna ɓirari, suna fita, suna hurji, suna komai, ana danne su, ana tausarsu, ana gaya musu ku ba a hankali, wannan ba abu ne mai cutarwa ba. Har sai sun gane bindiga ba abin tsoro ba ce.
Ta yanda washe gari in an zo hawan da su, in sun ji bindigar ba za ta tayar musu da hankali ba. To wannan shine waza kenan da ake yin sa.
Masha Allah.